Ummu Habiba zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa radiya anha, Allah ya kare yadda a gare ta. A kalar tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa la yahillu limra'atin, baya halatta ga matar da tu'minu billahi wal yawmil akhir, take imani da Allah da ranar lahira. Ana kaddara an tuhidda ala mayyitin, ta ce za ta zauna wa mamaci fauka salasin, sama da kwana 3, illa ala zaujin, sai fa in mijinta ne, to shi kan Allah ne ma ya umarce ta ta zauna masa arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Amma duk wani wanda ba miji ba ya rasu, to baya halatta mace ta masa ihdat, ta zauna mai sama da kwana 3, ta taro ta baro gidanta, ta tsaye da harkokinta har ta wuce kwana 3, a abi halatta ba. In miji ne an bata mai wata 4 da kwana 10. To wannan koyarwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya halatta, manzo Allah ce la yahillu limra'atin tu'minu billah, baya halatta ga matar da ta yi imani da Allah. Amma kaga yanzu wannan hadisin ai in ka ce wai sa ai aiki da shi, kun dinga rigima kenan da familin ka, duk batawa za ku yi da su. Saboda yanzu da an ce uba ya rasu haka za a taro wata hete wata ma wallahi bata koma gidanta ba. Wata masu dan wannan su ne wanda dai a sati za su koma. To kai ustazu ka da ka zo ka fara bayani za su dare su ƙyale ka. Sai a ce ayya abin da ya ga sai ku dai a hankali dai kaza abin ne ba daɗi kaza, duk sai su malele ka da bayani. In ka matsa ka matsa kuma shikenan sai a kama rigima. To saboda haka aiki da irin waɗannan hadisan a yau yana da wahalar gaske. Balle a ce uwa ce ta rasu, malam ca haka za su taro su zo su kafa sansani, ba wani bayanin da za ka yi su yadda. Duk abin da za ka ce musu ina jinka kawai suke. Dama mata babu a inda suke da matsala kamar ai in aka ce musiba ta abu. To a nan sha'anin mata jama'a yana da wahala. Ka ce wai ba ka son su yi kuka, to ka ɗauko wa kanka aiki. Za ku kai ruwa rana da su sosai. Matsalolin nan na su sadakar 3 ɗin nan da 7 da 40 ɗin nan sun shiga zukatan mata. Cire wannan a ransu yana da wahala, yana da wahala sosai. To haka kuma yanzu zaman nan a ce uba ya rasu ko uwa ta rasu ko wani wanda ake ji da shi a dangi ya faɗi ya mutu, to haka wannan za ta baro gidanta, wannan ta baro gidanta, su zo su taru. To kuma ta wata fuskar wato sai ka ga wani lokacin hatta su mazaje ma suna da laifi. Wani shi ba abin da ya dame shi, matarsa za ta tafi ɗin nan ta je ta yi zamanta, ba zai ce komai ba, kar ya yi magana ta ga kamar bai damu da abin da ya same ta ba. To shi wannan ne zai sa sai ya yi shiru kawai ya zuba mata ido. To saboda haka waɗannan hadisan a yau aiki da su yana cikin abin da yake mai wahala, yana cikin abin da yake mai wahala sosai sosai. To saboda haka dai baya halatta ga matar da ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar lahira, ta ce za ta zauna wa wani mamaci sama da kwana 3, sai dai in mijinta ne. To wannan Allah ne ya ce ta zauna wata 4 da kwana 10. Shi yasa duk yanda ake ganin mutuwa ta yi zafi, aka zo aka yi kwana 3, uwa ce ta rasu, uba ne ya rasu, sai a zauna. To yanzu kwana 3 ta yi, kowa ya kamata ta koma. Akwai zafi da raɗaɗi, amma a yi haƙuri, kowa ta koma gidanta. Yanzu wannan mamaci addu'a yake buƙata. Addu'an nan kuma kowa a inda take za ta ci gaba da yi. Kuma dai haƙurin nan in ba a yi yanzu ba ma, dole dai a ƙarshe dai haƙurin za a yi, gwara ma a yi wanda za a samu lada. Yanzu in aka yi haƙurin kwana 3, ana son a zauna a gidan don jin alhini, amma aka haƙura aka danne aka koma gida, kowa ta tafi gidanta, to wannan za a samu lada. Amma in kika zauna har sai da abin ya salamce, Aka dawo ma aka koma rayuwar yau da kullum. Da lokacin da aka zo mutuwar ta shagaltar da ku, ba a faɗa, ba a cacar baki, ba a musu. Yanzu duk an dawo yi, har kaga an dawo ma an koma kunna talabijin ana kallo, an koma doguwar waya ana kyakyata dariya. To zaman me ake yi? Kaga ya zama na iskanci. To yanzu sai da aka gama wannan abin ya gama salam cewa mamacin ma ya a wuni ma ba a tuna shi ba, sannan shi kenan ya ta tattara ina ta ina ta, ko kuma an koma ma yara suna faɗa, manya ma sun koma faɗa da faɗan yara. Ya ce ni gwara ma in tafi ma in koma gidana, wannan jarabar ta ishe ni kaza. To yanzu kaga wannan haƙurin na dole ne, abin ya riga ya wuce, ya salamce, ba a samu lada ba.